Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Irin halin da ƙasar ta Najeriya da kuma ƙasar ta Nijar ke ciki. Irin yadda har yanzu dai 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka da kuma kashe al'umma. Haka zalika dai ma a yankin ƙasar ta Nijar, a nan ma dai har yanzu dai 'yan bindiga suna ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Sai dai kuma abin ya fi tsamari da kuma muni a ƙasar ta Najeriya. Da dai za ku je da wasu miyagun 'yan bindiga su ƙara kai wani mummunar farmaki jihar Katsina, su kashe mutane da dama da kuma yin awon gaba da mutane, daga cikin su ma dai har da 'yan mata waɗanda suka je biki. Kazalika dai kuma za ku ƙara ji yadda a can jamhuriyar Nijar sojoji suka samu nasarar kashe wasu 'yan ta'adda a yankin Tilaberi mutum 20. 'Yan bindiga dai a jihar Katsina har wani kafa dandali suke yi, kuma kazalika suna sun mayar da wasu al'ummar yankunan bayi. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin daga jamhuriyar Nijar. Tun dai bayan da aka yi juyin mulki a jamhuriyar ƙasar ta Nijar, ake ci gaba da samun hare-haren 'yan ta'adda yayin da yake ƙara tsamari a yankunan Tilaberi da kuma yankin Sahel. Duk dai hakan dai ana so ne a dinga nuna al'ummar Nijar akan cewa sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum sun gaza kare ƙasar. Sai dai su kuma sojojin jamhuriyar Nijar ɗin sun bayyana akan cewa duk wata munamuna da kuma duk wata ƙulla-ƙulla da ake neman ƙulla musu domin a sa al'ummar ƙasar tasu su tsane su akan cewa ba za su iya kare su ba. Duk mai sharrin, duk mai nufin su da sharri, sai sharrin ya koma kansa. Kuma kazalika dai jamhuriyar ta Nijar ɗin suna zargin yawancin ta'addancin da ke faruwa a yankunan kamar dai akwai hannun ƙasar ta Faransa a ciki. A halin da ake ciki kuma dai ƙasar ta Benin ta datse duk wata hulɗanta da ƙasar ta Nijar. Haka zalika ma dai ta rufe bodanta, babu shiga babu fita tsakanin Nijar da kuma Benin.
Da al'ummomin wasu garuruwa na yankin ƙaramar hukumar Faskari a jihar Katsina suke cikin tsaka mai wuya sakamakon yadda 'yan ta'adda suka mamaye garuruwan nasu ko kuma suka mayar da su tamkar bayi. Bayanai dai sun ce 'yan bindigan sun ƙwace gonakin jama'a tare da tilastawa mutanen garuruwan yi musu shuka da huɗa da noma da girbi. Ga dai Abdulsalam Ibrahim Ahmed da rahoton.
Yanzu haka dai jama'ar ƙauyukan da 'yan bindiga suka mamaye a yankin ƙaramar hukumar Faskarin ta jihar Katsina suna cikin wani yanayi na kunci da kakanikayi, a cewar wani mutumin yankin wanda ya buƙaci a sakaye sunansa.
A yanzu maganar da nake son in gaya maka cewa a cikin firamare ɗin Birnin Kogo 'yan bindiga ke cikin makarantar zaune, in an yi abinci a kai masu, in kuma suka ga yarinya su ɗauka, in kuma kai magana su kashe ka. Muna cikin hali ba yadda mutane za su iya, saboda farko da aka kwaso mu aka kawo Faskari babu wata kulawa da gwamnati ke badawa. An zuba mu nan cikin firamare, ko ka tafi ka nema ko ka je ka dawo, babu wani abinci wadatacce. Dole aka yi ta yanke shawara a koma kawai, ko bi za ta faru ta faru. Da tashin farko suka sanya aka haɗa kuɗi cikin yarjejeniyar da aka yi da kuma gonakin da suka ware wa'anda ba za a noma ba su za a noma mawa. Duk lokacin da aka yi ruwa za mu je mu masu noma, mu masu huɗa, mu sa iri, su gaya mu abin da za mu shimka masu mu shimka, in kuma lokacin girbi yayi mu gyara mu kwashe mu ba su. Sun maida mu tamkar bayi a cikin wannan yanki, idan kai laihi a hukunta ka.
Garuruwa nawa wannan al'amari ya shafa?
Akwai Birnin Kogo, akwai 'Yan Tsamiya, akwai Kahi, akwai Fankama, akwai Hayin Dubu, Gobirawa, duk nan wurin cikin wannan yanayin ake, amma babu inda abin ya tagayyara irin Birnin Kogo da 'Yan Tsamiya.
To ya rayuwa take a ƙarƙashin wannan yanayi?
Noma ne, da ka je gonar su kayo noma, waɗansu kuma an ƙwace gonar su, dole ka cira ka ba ɗan uwanka ku haɗu ku noma, ɗan abin da ba a rasa ba ne ba. To kuma an yi noman amma sun ƙwace komi. Wannan shekarar ne dawa da aka noma baki ɗaya sun anshe ta. Ana cikin yanayi, ana cikin hali, ana cikin kunci, ya dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dr. Nasir Mu'azu, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina, ya ce gwamnatin jihar ta farga da wannan lamari.
Mutane irin garuruka irin su Kogo, su Raba, su Unguwar Marke, irin garuruka irin su Zuru da 'Yan Tuware da kuma Unguwar Tsamiya da dai sauransu na ƙaramin kuma Faskari sun yi hijira sun zo sansanin 'yan gudun hijira. To mutane waɗansu da yawa ba za su iya haƙurin kan wannan abin da aka ɗora su ba na a sansani ɗin. So saboda haka suna tashi suna komawa garurukansu, suna ci gaba da zama bisa ga yadda kuma su 'yan bindiga nan suke ta galaba masu. Duk da haka suna ganin cewar kamar zaman sansanin ba zai kai zaman da suke a cikin garurukansu ba. Kuma ba shawara suke da gwamnati ba lokacin da za su tafi koma cikin gidajensu.
To akwai wani shiri da kuke dangane da ire-iren waɗannan garuruwa?
Kwarai da gaske, ai mai girma gwamnan jihar Katsina shi Malam Dikko Umar Radda, ai har mai ba da shawara na musamman yayi akan harkokin su waɗannan mutanen da su 'yan ta'adda suka addaba da kuma masu zaman sansani. Kuma kullum yana aiki ka'in da na'in domin ya ga an ba mutane kyakkyawar kulawa domin rayuwarsu ta inganta a jihar Katsina.
Gwamnatin jihar Katsina dai ta lashe takobin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta dabaibaye garuruwa da ƙauyuka da dama na jihar. Hasali ma dai a 'yan makonnin da suka gabata ne ta ƙaddamar da rundunar sintiri ta farar hula don taimakawa ta wannan fuska.
A ƙasar ta Najeriya kuma a jihar Katsina dai har yanzu dai 'yan bindiga suna ci gaba ne da cin karnukan su babu babbaka da kuma jefa dubunnan al'umma cikin tashin hankali. Akalla dai mutum huɗu ne ciki har da ɗan sanda guda ɗaya aka kashe yayin da aka yi awon gaba da wasu da dama a lokacin da 'yan ta'adda suka kai hari a Domawa da ke ƙaramar hukumar Ɗan Musa a jihar Katsina a daren ranar Alhamis. An kuma sace wasu 'yan mata biyar da wani mutum ɗaya a wani hari na daban da aka kai su Kola da ke ƙaramar hukumar Bakori a jihar ta Katsina a ƙasar ta Najeriya. Gidan jaridar Premium Times ta ambato wata majiya na cewa 'yan ta'adda sun kai hari cikin ƙauyen na Domawa 'yan mintuna kaɗan bayan ƙarfe 9 na dare. 'Yan ta'addan sun shiga cikin ƙauyen inda suka fara harbi ba ƙaƙƙautawa domin tsoratar da mutane. Mutum ukun da 'yan ta'adda suka kashe, 'yan ta'addan sun ɗauke su a matsayin barazana domin a lokacin da 'yan ta'addan suka ce su bi su sai suka ƙi. Ya bayyana sunayen waɗanda aka kashe a matsayin Sa'idu Mai Gyaran na Doguwa da Suyidi Mai Tabarma, yayin ya ce suna ɗan sandan Hassan. A yankin kudancin jihar Katsina, 'yan ta'adda sun kai wani hari da ya kai ga yin garkuwa da wasu 'yan mata biyar da suke halartar wani bikin ɗaurin aure a ƙauyen Sukola. An kuma yi garkuwa da wani mutum ɗaya mazaunin ƙauyen. Wani shugaban matasa a ƙauyen da ya nema sa kai sunansa ya bayyana cewa su 'yan matan sun fito ne daga ƙauyen daban-daban da ke ƙawayen Sukola, sun je ƙauye ne domin taya murna ga wata ƙawarsu da za a yi bikinta a ranar Asabar. Kun san mata suna da shagulgula da suke kafin ɗaurin aure. Bayan an tashi shagalin dare ne 'yan ta'addan suka farwa ƙauyen. Ya bayyana sunayen 'yan matan da aka sace a matsayin Maryam Sani da kuma Mai Jidda Kabir da kuma Abida Matu da Maryam Ibrahim. Ya ce bai san sunan ta ƙarshen su ba. A yayin harin da aka yi da misalin ƙarfe 11 na dare, majiyar ya ce 'yan ta'adda sun zo ne da makamai da dama inda suka toshe duk wata hanyar shiga cikin ƙauyen tare da ci gaba da harbe-harbe domin haifar da ruɗani. Mukaddashin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina Abubakar Sadiq domin samun ƙarin bayani kan ƙoƙarin da ake wajen ceto 'yan matan bai dawo da saƙon da aka tura masa ba har zuwa lokacin kammala haɗa wannan rahoton. Tabbas dai ƙasar ta Najeriya har yanzu dai tana ci gaba ne da fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, yayin da wasu al'umma da dama kuma suke ƙara cewa ba ma iya matsalar taɓarɓarewar tsaro ba ne ke addabar ƙasar ta Najeriya, akwai talauci da fatara mai katutu da kuma rashin wadatattun abubuwan more rayuwa, musamman ma dai abin da za a ci a rayu. Ga babu abinci, ana fama da yunwa, ga tsadar rayuwa, ga kuma 'yan bindiga su ma suna ci gaba da ƙara ta'azzarawa al'umma. Hakan ne dai ya sa wasu dubunnan al'umma da suka fara bayyana akan cewa tabbas ƙasar ta Najeriya fa har yanzu dai ba ta nan akan saiti, kuma an rasa gane matsalolin. Shin shugabannin ne ba sa ƙaunar zaman lafiya a yankunan arewa, ko kuma a'a talakawan ne dai ba su gane ba yasa ba sa zaɓen shugabanni wanda za su musu adalci?